Ubangijinka ka girmama shi. Sai ya ce ya zo a wajaje biyar, ma'ana sai ya kasa shi waje biyar. An fahimta? Ya ce ya zo a wajaje biyar, ko kuma ya zo ya kasu gida biyar. Domin yana daga cikin kalmar da aka ɓata sunanta a yau shine kabbara. Shine kowane ɗan ta'adda idan zai ta'addanci sai ya ce me? Allahu akbar. Sai ya jefa bom. In zai jefa bom sai ya ce Allahu akbar. Ya kama musulmi ya kwantar da shi, ya yanka wuyansa, ya ce Allahu akbar. Kabbaran ba ta halatta aikinsa, kamar misalin mutumin da zai sha giya ya ce bismillah. Bismillah ya ba ta halatta giya, ko tana halatta? To haka shi ba kabbarar da ya yi wajen kisa ko jefa bom ɗin bai halatta jefa bom ɗin ba. Yasa akwai littafi da wani malami ya rubuta da naman da sunan malami, ya ce iqra masiraka qabla an tufajjir. Ya kai dan ta'adda, dan tawaye, ka karanta makomanka kafin ka dasa bom ɗin. Ka karanta makomanka kafin ka dasa bom ɗin, ka karanta makomanka. To yanzu ma abin bakin ciki, har 'yan bandit yanzu za su kai hari sai su ce Allahu akbar. Har bakin wanda ko sallah ba su damu da shi ba, amma za su je gari su kai hari su watsa garin, suka ji suna Allahu akbar. Da wannan kabbara ne mai da ba ta addini ko kuma ga ta dai wannan kabbaran kullun sai mu tunda ita muke a sallah. So amma kafiri in ya ji Allahu akbar, abin da yake fara zuwa a ransa ta'addanci, saboda an bata sunan, ko mu ce mun sun bata kansu ne. Amma kalmar Allahu akbar tana nan yadda take, kamar yadda Allah yake son ta. Amma su yadda suka ɗauki wannan kalmar suka bata ta. So amma akwai haƙiƙanin inda ake Allahu akbar din, shine masu jihadin gaskiya su kabbara. Saba yana yin ta'adda da za su je su kamo mata su kashe, su kamo yara su kashe, su kamo dattijai su kashe, kowa su kashe, musulmi su kashe. Asali musulman ma suka fuwa kashewa. Wani kisan ma in sun tashi yi maka ga kisan ma ka rasa da me za ka suranta shi. Da za ka daga yan Boko Haram sun kamo mata, wai sun gansu da laya sun cire musu kai. Kawai sun gansu da laya sun musu wai haddi, wai sun yi ridda. Ka ji da Allah, ka ji shirme. Haka kawai ake hukunci mala. Kawai ka ga mutum kawai kai ba kowa, kowa ba musulmi ba sai kai kadai. To shi yasa idan al'amari ya kwabe shikenan sai addu'a. Allah ya shirye da mu. To bari mu ji me yake cewa. Na farko akwai takbiratullahi jalla wa ala yakunu fi rububiyyati. Girmama Allah yana kaiwa ne a cikin rububiyarsa, ya'ani i'tiqadu annahu akbaru min kulli shay. Idan ka ce Allahu akbar, abin da kake nufi shine kana i'tiqadin cewa Allah ya fi girma sama da komai. Yura annahu aw yura aw yatawahham, mutum zai ga ko kuma yayi wahamin aw ya tasawwar ko ya suranta cewa annahu mawjud, abin nan da ka kira sunan shi samamme ne. Fa huwa akbaru min kulli shay'in fi rububiyyatihi fi mulkihi. Da'awarka shine wannan yana sama da komai a rububiyarsa kuma da kuma cikin mulkinsa. An gane? Fi tasrifihi li amrihi fi khalqihi, wajen jujjuyawan Allah cikin al'amarinsa da kuma halittarsa. Allah yana sama da kowa. Ai girman nasa da komai din nasa ne yasa in yayi abu babu wanda ya isa yi na irin nashi, babu. To kaga kenan shine babba. Shi yasa kowa in zai kwafi Allah bai isa yi nashi ba, sai dai ya kwafi Allah. Kuma in ya kwafa bai isa yi irin na Allah ba ko wanda ya fi na Allah, babu shi. To lamarin Allah kenan. Shi yasa ya zama mafi girma a cikin komai. In ka duba halittunsa da ya ce al'amari alalahul khalqu wal amr, ko al'amari da halitta yana hannunsa. To mu duba cikin halittun Allah, shin har yau bature ya yi abin da zai mai makwafin halittun da Ubangiji ya yi wajen kula da al'amura? Bai yi ba har yanzu. Yanzu kaga ana ta robot robot. Abin da suke so yanzu robot ne ya kai mataki shine ya replace ɗin yan adam. Hatta a wajen yaƙi suna so nan gaba idan za a kai, za a zo ana yaƙi nan gaba, ba za a dinga tura sojoji ba, Saboda a rage hasarar mutane da ake, za su dinga tura robot ne suna yaƙi. Da haka in dai ƙasar da ba ta da robot, to ta sani in ma ta kashe robot ɗin, ba wani ta kashe ba, hasarar dukiya aka yi, ba hasarar rai ba ko? To sai aka ce to yanzu suna wannan shirin a duniya, so amma ba za su taɓa replacing ɗin ɗan adam ba. An fahimci abin da kyau? Yasa wanda suke harkar kimiyyar ai suna ta nazari, shin AI ɗin nan da ake da shi zai iya replacing ɗin ɗan adam ko ba zai iya ba? Na taɓa jin Pantami yana wani magana, yana cewa AI, yana cewa it can represent only who refuse to learn AI. Abin da ya faɗa kenan. Zai iya representing ɗin wanda ya ƙi koyanta, ya san yadda ake sarrafa ta, amma ba za ta iya replacing ɗan adam ba, amma za ta iya replacing wanda bai santa ba. Ko kuma ya ci magana shi? Magana ce ya maga cikin magana, magana ce da take bukatan wani hira da na ji an yi da shi kwanan nan, yake jawabi game da AI da irin fasaha da ake da shi. Ya ce fasaha ba za ta iya maye gurbin ɗan adam ba, amma tana iya maye gurbin wanda bai koye ta ba. Mana in baka santa ba, to za a sha da kai, ko kuwa za a sha da kai da yawa. To shi yasa a nan wajen za mu iya fahimta cewa duk abin da za su yi ba zai wa ba. Ya za ga duk abin da bature zai yi wanda zai zama zai dinga ɗiban abubuwa wanda yake kaman ƙwaƙwalwa kenan ko, to za ka ga yana da limit. Akwai inda aka kai ba zai ɗauki wani abun ba. Yanzu misali, ko calculator da aka yi, ai an amfani da ƙwaƙwalwa ne aka yi calculator ko don ta ringa maka lissafi. Amma da kafin calculator, da me ake lissafi? Da ƙwaƙwalwa. Kuma kwakwalwan ita ta haifar da wa, ta kirkiro wa calculator din, sai kuma ta zo tafi kwakwalwan. Kaga ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yanzu idan ka samu wani alaramma, ka aje kwamfuta nan a gabanka, yanzu wannan iPad da ke gabana, duk ayan da nake so yanzu ina danna farkon aya, za ta bani shi har ƙarshe. Ina dannawa, in iza, za ta bani duk wani ayan da ke da iza gaba ɗaya da cikin Qur'ani. In ala ne, za ta bani ayar da ke da ala gaba ɗaya cikin Qur'ani. Ina dannawa. To ka aje ta, ka aje wani alaramma, sai ka ce ala, ya kawo, ita ma ta kawo. Kaga yadda abubuwan za su ringa tafiya me. To wannan tana iya wa network ɗin ta tsinke shi ko ba network ɗin sai ya tsinke, kaga ba zai replace ɗin ɗan adam ba. Wannan ɗin tana iya samun matsala. Da yanzu misali, akwai sanda wata rana ina tafsiri da wannan iPad ɗin, tafsirin mata ne, sai kawai caji ya ɗauki. To dama tunda na haddace, kawai sai aka ga na ci gaba da tafsiri. A to ai ya ɗauke ba ta ba matsala, akwai sura akai. Tafsirin ba ta da ka, hadisan ba su da ka. Kan kenan wannan bayi da me, bai da aminci. Kawai yana ba da sauƙi ne, amma idan ka dogara a kansa ka mutu. Kenan ba zai taɓa replacing ɗan adam ba, za a iya samun matsala a any time. Amma ɗan adam fa yana nan a kwalkwalwansa. Saka ya ɗauke, to sai ka ci gaba. Aya ce ka fara kawowa, sai ka ci gaba. Kana duba ko sai ka ci gaba. Saboda amfanin wannan kwakwalwar tana nan. To kaga wannan halitta ce ta Allah, halittan Allah. Wannan kuma ta wace ce? Ta bature ne. At any time tana iya samun failure. Amma halittan Ubangiji tana nan. An bai ji abin da kyau? Da haka da zan nemi wata aya, akwai alarammomi guda biyar a nan. Ayar ta ɓace min. Sannan akwai kukuna da waya, za ku dubo aya don ku tuna min ƙarashin aya. Kafin ku dubo wayannan sun kawo, alarammomin sun kawo. To yanzu tsakaninta da wannan ɗin wanda ya fi? Kaga har yanzu dai ɗan adam ɗin yana wa halitta ubangijin tana gaba har yanzu. Yanzu za ga turawa suna ƙoƙarin sa da abin da zai replacing ɗin mace wajen gamsar da namiji ta fuskan sha'awa. Ba suna robot ba? Akwai abubuwa da aka yi sex toys da suka yi shi kala-kala. Object object ne wanda zai gamsar da ɗan adam da ba sai ya buƙaci mace ba.
Akwai wanda aka yi ta sura ce sukutun ta mace kawai. Sura ce sukutun kawai, batar da zaka sa mata za ta iya magana. Sannan tana da ɗan taushi haka, an mata mama, an mata komai, an mata mazaunai, an yi komai. Siya za ka je kai a kasuwa ka ajiye a gidanka. Wannan suna sa ran yawa ya representing ɗin halittar Ubangiji har abada wallahi. Dan da zai yiwu da yanzu an daina ma auren matan. Ba zai yiwu ba ne. Dan still har yanzu haka dai akwai abin da aka wa. Su ma matan an musu abin da zai representing ɗin wa maza. Har abada ba za ta samu gamsuwa daga wani abin kamar yadda za ka samu daga namiji ba. Asalin wanda Allah ya halitta ba. Duk duniya har duniya ta tashi. Har yanzu dai sun Allahi lazi atqana me kulla shay. Atqana kulla shay. To shine ya faɗa yake cewa akbaru, shi Allah yana da girma akan komai a cikin halittarsa. Da haka in yayi halitta sai ce kai irin shi magani. Ba shine yake cewa innal wato wala innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu me zubaban. Allah ya ce har kuda ba za su yi halitta ba, walau wajtama'ula, ko da za su tara akan halitta kudan, Allah ya ce ba za su iya ba su halitta kuda irin na Allah. Allah ya ce har abada. Allah ya ce to in ma sun halittan, wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqizuhu min. Har gobe in kudan ya lakaci abin da ke hannunsu ya ruga, ba sa iya kudan su kamo shi. Allah ya ce da ufa talib wal matlub. Ga magare. Shi yasa inda za a rasa wani abu a jikinka, har gobe ba a yi baturen da zai dawo maka da irin wanda Allah ya baka ba. Haka ne? Ya dawo maka da shi, ya representing abin da yake jikinka da ka rasa. A ce kaddara baka da hannu, bature ya maka hannun da zai zama irin na Allah wanda ya maka, ƙarya ne, har yanzu ba zai iya ba. Da haka ba ana cikin wato generation na me ake cewa na technology ba. So yanzu ka rasa wani gaba a jikinka, su dama da gaba ya zama irin ta Allah, ta tafi kenan har abada. Haka ne? Kaga Allahu akbar fi khalqihi. Allah shine ɗaya ɗaya da ya girma ya zama sama da kowa a halittan shi. Da haka da za su iya yin ma ta ubangijin ma da ta samu matsala ba su gyara, bare su sabanta, bare su sabo. Ta Ubangiji ma ba su gyara ta, bare su sabo. Yanzu muna da NEPA, muna da wuta, da rana za a kawo, da daddare za a kawo. Ana wayan gari a waye gari wutan gaba ɗaya ya lalace, a yi sati babu. Amma ka gaya min ran da aka waye gari aka ce rana ya lalace, ba zai iya ba da haske ba daga yau. To jira sai bayan sati da an gyara. Yaushe ka taba ganin haka? In shekaran ka 60 yau, ka shekara 60 kana ganin hasken rana bai fashi ba. Shekara 60 hasken rana bai fashi ba. In shekara ka 60 yau, ka shekara 60 kana ganin wata, an taba samun matsala? To amma yanzu wutar Najeriya nawa zaka gaya masa sau nawa aka samu matsala a iya shekarar nan? Ko yana gaba zaka lissafa nawa aka samu matsala ba shekara ɗaya kawai aka ce babu. Ko menene, bayan wutan NEPAn an yi representing nashi da solar a generator, bayan generator aka sake representing nashi da inverter, bayan inverter aka yi representing nashi da solar. Duka wa'annan kuma suna failing, duka suna failing. Da akwai ran da za a zo a waye gari duka kuma ba su yi aiki ba. To ta Allah fa, Allahu akbaru fi khalqihi. Allah ya girma, ya fi kowa a cikin halittarsa, yana sama da kowa. Dan nashi bata taba samun matsala ba. To daga nan ne sai ka fara taswirin waye Allah. Ko kun gane wannan? Shi yasa karatun tauhidi ta haka yake ba, sai an ringa yi ana faɗaɗa bayani a kansa. An fahimta? Sai ce me? Fi rizqihi, a cikin arzikinsa. Allah yana da girma a cikin wa? Arzikin da yake bawa bayi. Ka duba tunda ɗawainiyar da Ubangiji yake fara yi da kai tun awa a cikin mahaifiyarka. Abin da zai baka mamaki, yaro yau sai a haife shi, da za ka sa shi a cikin randa ka rufe, mutuwa zai yi, wai ba iska. Amma da yake cikin mahaifiyar shi ne ake samun iska, me yasa bai mutu ba? Wa ya raya shi a can din?
Sai da wata ɗaya ɗaya fa har 9 yana motsi, kuma yana numfashi, yana nishi. Ta ina yake shakan iska? Wa ya kai mai iska? Amma yanzu ya fito, sai ga abu kaɗan sai a ce numfashin shi baya kaiwa, ko ka rufe shi cikin wani abu zai iya mutuwa saboda ba oxygen. Amma sanda yake cikin mahaifiyar shi, wa ya bashi wannan kulawa? Yanzu akwai abubuwan da ake ƙoƙarin a samar don su representing din cikin mahaifa, wai a rage wahalhalun da mata ke na ɗaukan ciki. Har yanzu ba su gama processing don su samar da abin ya zama steady ba. An fahimta? Ya zama steady ba. Da haka sai ka ga yanzu yaro in ya samu matsala a ciki sai a sa shi a kwalba. Tsakaninka da Allah, a kwalban nan nawa ake kashewa kafin yaron ya gama? Duk wanda ya haka sau ɗaya sau biyu, to yana tsoro ya ƙara haihuwa na uku saboda bala'in kuɗin da yake kashewa. Amma ikon Allah, sanda yake cikin mahaifiyar shi baka yi wa kashe wannan kuɗin ba. Kaga kenan ashe wani protection ne ya samu a can, ta yanda yanzu matsayin da yake can din baka biya. Yanzu kuma ka gwada ka gani, ka biya yanzu ka gani, kaga nawa zaka biya. Kala wake da estimating din nawa ake biya in za a sa yaro a kwalba? Miliyoyi ne ko? Ni na san da ya fi miliyan 1. Kila zai fi miliyan 1 ko? Yaron ya kai a ce bakwai ne, ana so ya kai nawa? Wata 8 ko? To a iya daga 7 zuwa wata 8 ya fita daga kwalban, wata 1 kenan zai ƙara. Nawa za ka kashe? To don ka gane Allah yana da girma a cikin wa arzikin da ya maka, arzikin kawai da ya maka yana da girma. Da numfashinka zai samu matsala, a sa maka oxygen don taimaka maka don kai numfashi. Nawa ake bayarwa duk awa ɗaya? Da awa ɗaya a wasu asibitin 10,000 ne. 10,000. Ka lissafa duk awa ɗaya 10,000. To ka lissafa 24 hours nawa kenan? Eh? To 240,000. To a cikin 24 hours na numfashin da ka sha ka siya don kai numfashi da kyau, sai da ka kashe 240,000 a 24 hours. Ba kwana 2 zuwa ba sati ɗaya ba. To yanzu da kake numfashin ba, ai Allahu akbaru fi rizqihi. Allah shine mafi girma a arzikinsa wallahi. Allah shine mafi girma a arziki. Wato in baka san Allah ba za ka san Allah ba wallahi. In dai baka san Allah ta nan ba, ba za ka taɓa sanin shi ba ne. Fi rizqihi, a cikin arzikin da yake bayarwa. To in ba Allah ba, mutum ya tashi daga zero zuwa hero, in ba Allah ba wa ke wannan? From zero to hero, Allah ne kada ke wannan. Ka je ka ga mutum, ka san cewa ita arziki ba gadanta ake ba, gaba da bayansa talakawa ne. Bai taɓa jin kanshi kuɗi a family nasu ba, amma sai a waye gari ya fi kowa kuɗi a garin. Ba haka ba ne? To wa ya bashi wannan? Ya ma zo ya fi wa'inda suka gaji arzikin ya bashi. Da za ka je ka lissafa kuma ya taso a maraya, ba uwa ba wa ba uba, yanzu kuma ya zama mafi arziki a cikin danginsu. Yanzu wannan ya isa ya gane Allahu akbar fi rizqi. Allah shine mafi girma a arzikin da yake bawa bayi, shine mafi girma.